بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه وسلم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أهو musulmi da muke nan guri maza da mata, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillahi, muna gode Allah da ya kama rana mai albarka. Yau wato muna 20 ga wata na Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga wata na Maris, watan uku, shekara ta 2024. Muna wannan masallaci na Malam Muhammad Khamisu, masallacin Juma'a na Malam Muhammad Khamisu da ke Rafin Sale, Gwagwarwa, Nasarawa. Muke gabatar da wannan karatu mai albarka, abinda Allah ya sanar da mu daidai gwargwado wannan littafi nashi mai girma. In ba manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 42 a cikin suratul Shu'ara. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi aya ta 43 a cikin wannan sura mai girma, suratul Shu'ara. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Na'am. Allah yake cewa qala lahum Musa, annabi Musa ya ce da su, su wannan taron wayannan matsafa da suka taru, wanda Fir'auna ya sa aka tattara su aka kira su daga birane daban-daban. Ya ce da su, annabi Musa ya gaya musu kenan. Shi sa Allah yake cewa a cikin wata aya, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, qala bal alqu. Suka gaya masa haka wata sura, a wannan aya mai albarka, sun ce da annabi Musa, ko dai ka jefa abinda za ka jefa, ko kuma mu ne na farkon jefawa. Qala bal alqu. Annabi Musa ce da su, ku jefa. Da ku za ku jefa, kuke ganin za ku iya jefa, ku jefa shi, in ji annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na'am, sai Allah ya ce mai
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Wato bayan wannan taro waɗannan mutane, domin an tattara su ne, an kira su da gurare daban-daban domin a ƙure annabi Musa alaihi salatu wassalam, a nuna cewa annabi Musa ba Allah ne ya aiko shi ba, suna ma jama'a cewar annabi Musa ba annabin Allah bane ko ba manzo bane. Ai shi sa Fir'auna ya tattaro duk waɗannan mutane dan a zo a tare kan annabi Musa, wato a ƙure shi. Suna kuma annabi Musa yana da gaskiya, gaskiyar ta sa sun kasa iya ƙure annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda za mu je insha Allah ta'ala. Isa Allah ce fa alqaw hibalahum, sai suka jajjefa wato igiyoyinsu, wa yusiyahum, suka kuma jajjefa wato sandunansu, wa qalu bi izzati fir'auna, Kuma sannan sai suka ce ai da buwayar Fir'auna, daidai Fir'auna yake buwayarsa da girmansa da sharrafarsa, inna la nahnu al-ghalibuna, mu ne za mu yi rinjaye akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Zaka bayan sun faɗi wannan cewa za su yi rinjaye ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar da zuwa cikin wata da Allah yake cewa fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. To bayan sun jajjefa wani abu, Annabi Musa lokacin ya dan tsorata. Allah ya ce da shi la takhaf, kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, haƙiƙa kai ne wanda yake a mai rinjaye, kuma kai ne gaba da su, kai ne mafi sama, kuma kai zaka wato kayar da su a wannan ƴan da aka zo za a yi. Zaka sun jefa abubuwa suna ganin za su kada Annabi Musa, amma ina, Ubangiji Allah ya hana tasiri. Allah sai ya ce da shi a cikin wata sura wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sar la fil sar haisu ata. To gashi nan ma a gaba malam zai karanta mana. Na'am, sai Allah ya ce me?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai Musa, Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa idha hiya talqafu ko fa idha talqafu ma yafikuna. A wata ruwayar ko ya ce sai gashi wannan macijiyar da ya jefa sandar ta zama macijiya, tana ta haɗiɗiye, ta lankwame, ta cinye, ta lallace, ta tanɗe duk abin da suka jefa na me, na sihiri. Ya dinga bin sai yana bi, ya dinga cinyewa. Kai mai da suka aje a nan gurin, abin da suka saka, suka ma'aikata, abin da suka ƙirƙiro ɗin nan, sun ƙirƙira abubuwa da yawa da suka zuba. Wani dabba ce, wani kuma gashi abin tsoro ne, duk sun riga sun yi. Amma macijiyar nan tashi sai ta haɗe dukkanin wayannan abubuwan da wato suka jefa. Kaga ba su yi tasiri ba. Shine Allah kamar da faɗa a baya ce Allah ya ce da shi wa alqi ma fi yaminika talqafa ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Na'am, sai Allah ya ce me?
فألقي السحرة ساجدين.
To ƴan uwa, bayan an gama wannan abubuwa ya cinye su, duk wannan sanda ta Annabi Musa ta lankwame dukkanin wannan abubuwa. Kaga duk an gama komai da komai kenan ko? To da haka yanzu wa ya cinye? Annabi Musa ne ya cinye komai da komai, ya zama shine gaba. To wanda Allah yake cewa la takab innaka antal a'la, to ya zama al'a'la din, ya zama shine al-faizul awwal, shine na farko, shi ya cinye su. Me ya kamata Fir'auna yayi? Ya ba da gaskiya ko? Sai Fir'auna ya ki ba da gaskiya, ya ƙi yadda ce Annabi Musa Allah ne ya aiko shi, kuma ya ƙi ba da gaskiya da Allah, ya ƙi ba da gaskiya da Annabi Musa, kuma ya ƙi ba da gaskiya da abin Annabi Musa zo masa da shi. Ga wulqiyar saratu sajidina, wato sai ga su wa'annan wato a matsafan, Allah ya ce aka durƙusar da su, suna wato masu gurfana ƙasa, suka ba da gaskiya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka sujada suna gada Annabi Musa cewa dai annabin Allah mun ba da gaskiya da kai. Sai Allah ya ce me?
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Sai suka ce mun ba da gaskiya da ubangijin talakai, shine Rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da kuma ubangijin wa Annabi Harun. Da mun su dama ai sun ɗauka Fir'auna shine annabinsu, haka ne, shine Allahnsa kai, shine ubangijinsu. Amma tun daga ga ubangijin Annabi Musa, tun daga shi tabbas ubangijin Annabi Musa shine na gaskiya, ubangijinsu na da Fir'auna nan ba na gaskiya ba ne. A wata ayar Allah na cewa wa liqi sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, wa liqi saratu sajidin qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Sai aka ayat ta juya ko bi rabbi Haruna wa Musa, mun bar gaskiya da ubangijin Annabi Haruna da kuma ubangijin Annabi Musa. To wannan abu da suka yi wato ya ja hankali na wanda suka zo kallo, wanda suka zo sauraron su ga me za a gabatar, shin me za a yi, za a cinye Annabi Musa ne, Annabi Musa zai yi winin ɗinsu ko ka su za su yi winin ɗin Annabi Musa. A ƙarshe dai Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki Nuna cewar shi ne Allah, Fir'auna ba Allah ba ne. Ya kaskatar da Fir'auna da mutanensa da manyan wato da suke wato mara masa baya. Ubangiji Allah kuma ya ɗaukaka Annabi Musa, ya ɗaukaka Annabi Haruna, nuna cewar Annabi Haruna, Annabi Musa su ne wanda suke masu daraja, kuma su ne ubangijinsu tabbatacce, shi ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma shi ya yi ma Fir'aunan, shi ya yi Hamanan, shi ya yi dukkanin wanda suke goyawa wato Fir'auna baya. To da haka Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Na musu Allah ya ce mi.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Na'am.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
To jin wannan fa, na'am, bin wannan.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
To jin wannan, Fir'auna da ya ga wato mutanensa sun juya mai baya, sun dawo gurin wa? Gurin wa suka koma? Annabi Musa da annabi Harun. Sai ce ƙala, sai ce amantum lahu qabla an azana lakum, kuka ba da gaskiya da shi kafin ma in muku izini, kafin in ce ku ba da gaskiya da shi, shine ku za ku ba da gaskiya da shi, nan da nan ku nuna cewar wato shine a gaba. Wato na fahimta, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, wato shine babban ku wanda yake koyar da ku sihiri, yake koya muku tsafi. Fala sabata al sannu za ku sani. Abin da suke nuna a nan gurin wai Annabi Musa da shi abin da Fir'auna yake ganin ayatu Annabi Musa shine babba, wato shi ya koya masa dan ƙaramin tsafi. Idan an zo irin wannan abubuwan shine mai babban tsafin a hannunsa, da ya ga za abin nan in suka fito da nasu ƙananan tsafin, shi kuma sai ya tura wato nashi babban tsafin, wato sai ya wato gama da su. To ba haka ba ne, kawai Ubangiji Allah ya wato nuna cewar su ba mutanen arziki ba ne, kuma su wato shi Fir'auna ba mutumin kirki ba ne, kuma ba Allah ba ne ba shi. Shine yake cewa su inna lakabirukum allamakum as-sihra, shine wanda babban naku da ya sanar da ku, ya sanar da ku wannan tsafin. Fala sabata alamuna, da sannan za ku sani. Ko zai ɗauki mataki ko eh zai ɗauki mataki kamar da yake nunawa. Matakinsa shine law qatti anna aydiyakum, ya ce wallahi sai na yanyanka hannayenku. Bayan ka in a dan yanka guri ya fita ba, hannun zai datse, ya cire hannun. Haka yake so ya mutanensa. Wa arjulakum, kuma in cire kafafunku su ma in daddatse su, min kilafin, a haɗe ko kuma musu rarrabe, a yanke hannun dama, kafar hagu kuma a cire ta. Kaga nan an ce na ko aka cire ma hannun hagu sai a cire kafar dama. Kaga ya zama da mutum ya nakasa mutum ko abin da ya sayewa mutanensa kenan, wanda suka ba da gaskiya da Annabi Musa da kuma annabi Harun. Wala yusallibannakum ajma'in, ya ce kuma wallahi wato sai na tsire ku, sai na gicciye ku baki ɗaya, wato kuma a samu wani abu a feke wanda za a soka mutum a jiki, haka ya so ya musu. La zalimi ne, ya san mugunta. Shine Allah yake cewa ta wata ayar, qala amantum lahu qabla an adhana lakum, kuka ba da gaskiya da shi kafin in ba ku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, wato shine babban babban ku da yake sanar da ku wato tsafi. Falau qatti anna aydiyakum, ya ce wallahi suna yanka, yana yanke hannayenku, wa arjulakum, da kafafunku, min kilafin, walau sallibannakum, kuma dan tsire ku fi juzu'in nakli, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Kaji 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 azzalimi. To wannan azaba zai dinga yi musu ɗaya bayan ɗaya. Na'am, sai Allah ya ce mi.
قالوا لا ضير.
Na'am.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu, sai suka ce da shi la dayr, ai babu damuwa, wannan ba wani laifi. Inna ila rabbina munqalibuna, hakika mu ɗin nan wato za mu koma ne gurin Ubangijinmu. Kowa in ya zo duniya gurin Allah zai koma. To su ma sun tabbatar da cewa lalle in yi musu ma haka za a koma gurin Allah. In an je gurin Allah ko zai sakayya, ko Allah ba zai sakayya ba? Zaluncin da ya musu Allah zai sakayya. Saboda ko a yanzu ka cuci mutum, ka ɗauka cewar Wato kai abin da yake na burgewa baka burge ba, da mu wannan mutumin da ka cuta Allah zai saka masa ranar alkiyama. Wato Ubangiji Allah sai ya wato biya shi haƙƙin da ka ɗauka nashi, ko irin haƙƙi ne kuwa, inda ka zalunce shi to Allah zai rama masa. To da gara mutum ya shiga taitayinsa, yana ganin Fir'auna ma ya abin da ya iya yi, ya kuma Allah ya lakar da shi, kuma zai sha azaba, yanzu ma shan ta yake, haka ya zauna cikin wuta har abada. Don haka ya kamata mu mu kula da irin abin da muke a harkar rayuwarmu. Gashi ya ce zai musu duk wannan abubuwan, suka ce ba damuwa yayi, mu ɗin nan za mu koma gurin Ubangiji, duk abin da kai mana Allah zai mana sakin ka ƙarfin mu a nan gidan duniya, idan ka je lahira baka bi ƙarfin mu ba. Allah ka samu dace. Na sai Allah ya ce mi
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Sai kuma cewa dai mu ɗin nan muna kwaɗayi ne, Ubangiji Allah muna kwaɗayin ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. An gane ko? Ya kankare wani duk abin da muka na tsafi a baya, yanzu mun daina tsafi, to fatan da muke Allah ya kankare mana zunubanmu baki ɗaya. An kunna awwal mu'minina, dan mu ne muka zamanta farkon wanda suka ba da gaskiya da Annabi Musa da kuma Annabi Harun alaihi masallatu wassalam. Da akwai na ayyukan makaranta guda biyu suna mana cewa lallai idan mutum yana bin Allah, tsayin daka yake tsayawa, wani tsoro tsoratar da kai, wani mai zagi ko wani mai suka ko wani mai cutarwa, ko ya ce zai hana ka cin abinci, ko zai kore ka gurin aiki, ko zai ma kaza, ko zai ma kaza, ko zai ma kaza, wannan ba shi ba ne. So da haka duk abin da zai ma, inda kana bin Allah, babu wani abin da zai same ka, Allah zai kare ka kuma ya ishe ka shi Ubangiji, wato ya zama wato ya ma gata baki da. Kuma idan ka tsorata ka bar hanyar Allah, to shikenan kai wa kanka. A'a, ya ta baka tsoro, za a ma kaza ko za mu ma kaza in baka daina kaza ba, suka nuna cewa su ba su damu ba. Ma hanyar abincin ne toshe, Allah zai buɗe wata ko? Eh, hanyar Allah tana da yawa, ko ba haka ba ne? Yake cewa suka cewa ba wani abu, in ma duk abin da kai mana za mu koma makoman mu zuwa ga Allah, kuma Allah madaukakin sarki baya tozarta ayyukan wanda suka wato suka kyakkyawan aiki, Allah baya tozarta ayyukansu. Duk wanda ya aiki mai kyau Allah baya tozarta shi, Allah baya wulaƙanta shi. Inna la nudhi'u ajra al muhsinina, Allah ya ba mu tozarta ayyukan masu kyautatawa. Kuma duk abin da mutum ya aikata mai kyau, wato Ubangiji Allah yana gani, wani abin baya ɓoyewa, zai saka wa kowa abin da ya riga ya wato aikata. Sannan gaba ko take nuna mana cewar duk da wannan muna kwaɗayin Ubangiji madaukakin sarki, kwaɗayin da muke ya gafarta mu zunubanmu. Domin ma dukkaninmu idan kai wa Allah laifi, nemi gafara, Allah zai gafarta maka ya kankare ka zunubanka. Kuma da wani ayoyi suke nuna mana cewa lallai tuba zuwa ga Allah shine abin da yake mai kyau, kuma shi ya kamata mutum ya aikata ga wanda ya wato ya saba wa Allah madaukakin sarki. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Na sai Allah ya ce mi
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Allah ya masa wahayi, saboda ana idan kaga za a cutar da kai a guri, ai barin gari kake ko ya ka bar gurin. To lokacin za a cutar da Annabi Musa, Allah sai masa wahayi, ya ce ya kai Annabi Musa da kuma Annabi Harun da mutanen baki ɗaya, duk ku ebe su, an asri bi ibadi, ku tafi wato da bayina. Wani kuma wani gurin ya ce an asri bi ibadi lailan ko tafi da su da daddare, innakum muttaba'un. Bayan kun tafi din za a biyo ku a baya. Eh, za a zo a biyo ku a baya, ce a zo a hallaka ku. Kuma hakan suka yi. So da haka Annabi Musa da alaihi salatu wasallam, Annabi Harun da wanda suka ba da gaskiyar Annabi Musa suka fito, suka bar wannan gari na wato Misra, suka bar Misra suka towo hanya, suka towo hanya dan tsiratar da wato kawunansu da jikunansu da rayukansu da kuma addininsu. Suka baro kai nasu a tasana, suka to kai tsaye suka tafi wato kiran Allah. Annabi Musa zo mu tafi mu bar gari, suka tafi garin, suka bar garin da daddare.
Na musu Allah ya ce mai.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Fir'auna wato ya dinga aikawa birane, shi almada'in ko birane, binni kuma ya ce almadinatu. In an ce Madina mun san Madina ta manzon Allah, amma a larabci an ce Madina tana nufin gari, binni, haka ne ko? To da ka yi aika cikin birane wato a tattaro masa mutane mayaƙa su zo su bi Annabi Musa, annabi Harun. Kaga kuma sun fi su Annabi Musa yawa fa, amma duk da haka saboda tsoro ma shi ma da kansa yake ji, bai da kansa ba, ya dinga tattaro masa mutane na guri-guri su zo, za a zo a yi abin da za a yi wa Annabi Musa da mutanensa alaihi salatu wassalam. Na'am.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Inna ha'ula'i, yake ci haƙiƙa wa'annan mutane da shirzimatun qalil, ‘yan jama'a ne ‘yan ƙalilan, ba su da yawa. Na'am.
وإنهم لنا لغائظون.
Sai yake cewa wa'annan mutane fa kake gani, wa innahum lana, su a gurinmu, laga'iduna, suna fusata mu. Duk lokacin da suka haɗu da mu fusata mu suke, suna ɓaɓɓata mana rai. To da dama wanda bayan abu mai kyau, idan ka faɗa abin da yake, ka faɗa abin da ya mara, kace masa ya bar abu kaza, ai ba zai ƙyale ka ba, ya dinga jin haushin ka kenan. Haka ne ko? Ko yanzu kake wa'azi, wani ba da shi kake ba, karatu ne zo nan gurin, amma kana bayani sai ce da shi kake. Haka ne mana malam. Yawwa, shi ko daga wannan bayanin ko ba a gurin fa yake ba, da ya ji ka ce wanda ya aikata kaza Allah zai mai kaza, to shi kenan kuma kun kulla gaba da shi. Da ya ga sai yana furtuke fuska, yana kaza yana kaza, da me wai dan me zaka faɗi wannan abin da ake aiwatarwa? To kuma shi ma sai zama shi ma maƙiyi ne, kuma sai ya dinga lalibe ina wani shi wannan da yake ce abu kaza ba kyau, to me yake yi wanda yake mara kyau, ni ma in bunƙasa shi in dinga cewa yayi kaza yayi kaza. Baka faɗi sunansa ba, baka ce wani ka aikata kaza ba, kuma kamar na faɗa baya gurin, a aikin da yake yi ne Allah ya sa karatu ya zo gurin aka yi bayani. Amma daga jin wannan shi ma sai ga ya zama irin mutum. Duk annabawan nan sun gama da wannan masifu kala kala na wannan kiyayya ta wato mutane, amma abin da Allah ɗauki sarki ya a gaba, duk da suka kowanne ya riga ya tafi zuwa ga Allah, amma su waye a gaba? Duk wannan annabawan ne, musamman shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na musu Allah ya ce
وإنا لجميع حاذرون.
Ya ce mu ɗin nan a kowane lokaci muna cikin shiri. Eh, duk abin da ake ganin za a iya yi, to mu ma a cikin shiri muke, za mu iya kare abin da za mu iya kariya. Na musu Allah ya ce mu.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah sai fitar da Annabi Musa da mutanensa baki ɗaya daga min jannatin, daga cikin wato gonaki, wal anhar, da kuma wato ruwa ko kogi-kogi ko koguna, wal amwal, tun kuma suna cikin wato cikin dukiya da arziki daban-daban da mulki, amma aka fitar da su daga cikin wannan abin ɗin wa uyun, da kuma wato ruwa wanda yake gurin da yake na idaniyar ruwa, kagu ne mai daɗi ko Allah sai fitar su daga ciki, wa kunuzin wa maqamin karimin, da
وكنوز ومقام كريم.
kuma gurin da yake kunuz akwai wato, an ce kunuz yana nufin taskoki na dukiya da kuma matsayi wanda yake mai girma. Aka fitar su daga cikin wannan gari, ga mulki ga kaza, amma aka fitar da su. Allah sai ya ce me?
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Allah ya ce fa kamar haka ne muka gadar da wayannan abubuwa ga mutanen Bani Isra'ila, haka muka gadar musu da wayannan abubuwa na jin daɗi, wadda aka daga baya kuma aka karɓi abubuwan. Na sai Allah ya ce me?
فأتبعوهم مشرقين.
Kamar haka Allah yake wada cikin aya yake cewa wa awrasna alqawmal ladzina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ya kuma cewa dai wa nuridu an namunna allazina tudfi fil ardi wa yaj'alahum a'immatan wa yaj'alahumul warithina. To sai Allah ya ce fa atba'uhum mushrikina, wato sai suka bi su mushrikin, wato lokacin wato A hudowar rana suka biyo su a hanya. Kaga mutum ma ko faɗa ake yanzu, zaka mutum ya biyo ka, aka bai ƙyale ka ba ko? Ko an raba ku kaga shi biyo so yake sai ya biyo ka ta baya, bai ƙyale ka ba. Da suka biyo su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za su je su tare su. Na sai Allah ya ce mi.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falamma tara aljam'ani, yayin da wayannan ƙungiyoyin guda biyu da mutanen Annabi Musa nan da mutanen Fir'auna, kowa ya ga hango kowa. Su wannan an biyo su, shi Fir'auna ya biyo mutanen Musa, mutanen Musa sun gano mutanen Fir'auna suna tahowa, su ma Fir'auna yana hango mutanen Annabi Musa da shi da mutanensa. Shine falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna la mudrakuna, shikenan an zo a riske mu, za a zo a haɗu da mu. Ka zama haɗu dama so suke dama su kashe su ko? To suka fara faɗa wannan, suka ce ga su nan fa sun riga sun to za su riske mu. To sun riske su, to za mu ji.
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Shi sa kuma tare Allah yake cewa qala ashabu Musa inna lamudrakuna ko ya ce hakika mu ga nan za a zo a riske mu. Qala, sai shi Annabi Musa ya ce kalla, ya ce a ba zai yi ba, inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, kuma zai shirye da ni izawa ta mafita ko matsera ko in ko bin Allah zai tseratar da mu, zai nuna mana hanyar da za mu fice. In ka dogara ga Allah, Allah zai sama mafita ko? Eh, man taka Allah wa huwa hasbu inna Allah baligh amra ko yaji Allah la kulli shay'in qadaran. Ko duk inda kake son ka samu mafita, in dai ka dogara ga Allah, Allah zai ma mafita. Wallahi sai ka samu waraka, sai ka samu matsira. To shi sai yake kiyo shi ya dogara ga Allah. Nan Musa ya ce Allah, domin Allah ne ya ce mai tafi guri kaza zaka tsira, ya ce ya masa wahayi, ya ce tafi guri kaza, ya tafi kuma ya ga an risko shi. Saboda Allah nan da ya ce tafi Annabi Musa kai da mutanenka, shi zai tsiratar da shi. Shi yasa da suka ce ga sunan za a riske mu, ya ce ba zai yi ba, inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na Allah ɗauki sarki yana tare da ni, kuma sannan zai nuna mana, zai shirya da mu zuwa wato inda za mu fita, inda za mu tsere mu bar waɗannan mutane. Har ma daga an ce suna cewa suna tambayarsa wa ya ce kai wannan tafiya, ya ce Ubangiji na ne. To tunda shi ne ya ce ayi, kuma zai samu mana mafita, kuma Allah ɗin ya samu musu mafitar ko? Na bari mu ji kuma abin da Allah ya ce a gaba.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Ubangiji Allah yake cewa a cikin wani ayi mai albarka, ba waina to kaga da an ce ga sunan tahowa, kaga ba a daɗe ba, nan take Allah sai ce fa waina, sai muka yi wahayi Annabi Musa cewar anidrib bi asakal bahr, anidrib bi asakal bahr ko ya ce ka daki wannan ruwan wannan kogin dame da wannan sandar. Yace doki wannan, ya buga, ai yana dokawa fanfalaka, kawai sai ga guri ya riga ya daddare. Fa kana kulli firqin ka tawdil azim, sai ga wato kowane yanki ya zama kamar dutse ne mai girma aka saka. Misali kamar kaga a ce wannan wayar dutse ne, wannan ma dutse ne, kaga nan dutse ne, dutse nawa kenan? Biyu. Nan ko me hanya ce za a haka suka dinga wucewa haka, an gane ko? Da ya daki ruwan da ba dutse ba ne, amma yana da ka sai ga hanyoyi sun duwatsu dogaye sun ba da kamar hanya, kamar a ce nan layukan mu ɗauki nan layin, a ce kamar dutsen nan ne, nan ma dutse ne, kaga nan ne hanya, can ma haka, nan ma haka, nan Allah duk sai sa mutanen Annabi Musa suka samu hanya, kowa ya kama hanyar da zai fice, suka bar wannan, suka shiga cikin taruwan nan suka wuce. To ga sarkin girman kai, wai shi ma da ya ga wannan, shi ma da takama shi wani ne, shi ya bare zai shige. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Na'am, sai Allah ya ce me?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Wata sai muka ƙara matso da azlafna samal akari, muka ƙara matso da su Fir'auna, muka ƙara matso musu da wannan kogin, muka ƙara wato matsar da su gurin kogin, ga su gab da kogin.
Kamar za su shiga, sai ga wato gurin ya maimakon ya shiga su hango da nisa, sai ga su abin ya zo kurkusa. Eh, su ma to da haka suna kallon su wannan sun shiga, su ma bari su shiga, ai ga hanya ta riga ta wuce, ta buɗe, za a wuce. In baka zuwa na mu je.
وأنجينا موسى ومن
Ma'ahu ajma'in. Allah yake ta sai muka tsiratar da Annabi Musa, kaga an daga halakar da su, muka tsiratar da Annabi Musa da kuma wanda suke tare da shi gabaki ɗaya, muka tsiratar da su daga wannan halaka. Su suna su Annabi Musa suna shiga da mutanensa suka tsallake. Haka Ubangiji Allah ɗauke sarki a sai ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa ajma'i ne baki ɗayansu, Allah sa suka wuce. Thumma agraqna, misi Allah ya ce me?
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ce sai muka nitsar da muka dilimiyar da sauran, ba ma faɗe su ba, so da ba su sa faɗe su ba. Da sai Allah ya ce sai da Allah sai ya ce muka nitsar da Fir'auna da sauran da su mutanensu, amma saboda ba su isa ba ma Allah ce sun magana aka sai muka wato nitsar da wato sauran, ba ambace su ba. An gane ko? To shi Annabi Musa lokacin da zo, kamar da makaranta ana aidin makaranta na farko cewar Ubangiji Allah ga yadda yayi da mutanen wato Fir'auna, da Ubangiji Allah ya masa wahayi akan ce ya ɗauki wannan sandar tashi ya bigi wannan ruwan, inda aka samu hanyoyi daban-daban suka wuce ko ina da ko ina, suka wuce hanyar babu taɓo. Kala ka zo iko Ubangiji, yanzu ko ruwan sama aka yi za ka shige sai ga cikin caɓi, amma wuce da Allah ya ce zo kuma ruwa ne mai yawa, amma an ce ga hanya an yi suge ciki ba taɓo, babu yashi, babu abin da ya riƙe musu ƙafa, haka suka wuce salin alin ba wani wahala. Sai Allah ya yarda su wuce. An gane ko? To da ka duk babu wannan abubuwan. To da ka suka wuce kai tsaye, kan Allah yake cewa fadrib lakum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala taksha. Ina bata an gane. Allah ka samu dace. Na musu Allah ya ce mi.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ce hakika a cikin wannan wato akwai wata aya a cikin wannan kissa, akwai abubuwa a ciki wato na me, na al'ajaib, shine wato abin mamaki da kuma nasar, wato cin nasara da kuma wato taimakon Allah madaukakin sarki ga Allah ya da suwa ga mummunai wanda suka bi Annabi Musa da kuma annabi Harun alaihi masallatu wassalamu. Kuma akwai hujja tabbatacciya, yankakke hujja ta nuna cewar lalle Annabi Musa shine a sama. Na'am, sai Allah ya ce mi.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Annabi zalika la'aya wa ma kana aksar, amma fiye yawan daga cikin su ba mummunai ba ne. Wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi, arrahim, wanda yake mai jin kai. Na'am, sai Allah ya ce mi.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Ɗayan uwa, an ga mun ga mutum tarihi takaitacce na Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, tun daga haihuwarsa, tun daga tarbiyyarsa, irin gwagwarmayar da ya sha, rayuwar da yana ƙarami a gidan wato Fir'auna, da yadda ya sha gwagwarmaya, da irin hikimar da Allah ya bashi, Allah ya bashi ilimi, tasowarsa da girman da ya yi, wanda da ƙarshe Ubangiji Allah ya bashi annabta, ya kuma aiko shi gurin Fir'auna akan cewa zai sanar da shi cewar wato Allah shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, amma bai ba da gaskiya da Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. To tarihin Annabi Musa za ka same shi da yawa a Qur'ani, guri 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 daban-daban, kuma da yawa ma a gaba. Allah ya tada mu baki ɗaya. To yanzu mu sai gashi Allah ya kamu za mu shiga magana akan tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine Khalilullahi ko Khalilullahi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma yana daga cikin wato annabawan Allah, kuma shi ma annabi ne da Ubangiji Allah ya aiko shi a iya gurin mutanen da Allah ya aiko shi a kansu, su ma masu bautawa gumaka. Ubangiji Allah ya aiko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah ya ce watul alaihim, ya ce na ba Ibrahim wa na baku labarin, wato muna karanta da ku labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na sai mai Allah ya ce,
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
yayin da ya ce da babansa da mutanensa mata abuduna, me kuke bautawa? Baba me kake bautawa? Mutanen baba me kuke bautawa? Haka Annabi Ibrahim ya gaya musu, ba daddana musu a shari'a yi ba, ba ci musu mutunci ba. A shi kira ana yin sai da hikima ko? Udu ila rabbi ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Da ya ce su me kuke bautawa ya kai baba da kai da mutanenka? Na sai Allah ya ce mi?
قالوا نعبد أصناما فظلها فظل لها عاكفين.
Qalu na'budu asnaman.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Sai suka ce ai muna bautawa gumaka ne. Asnaman gumaka, sinimin shine gunki guda ɗaya. Fa nadhallu laha akifina, kuma mun da ƙofa, kamar da suke cewa sun dage kuma suna tsaye akan saboda wannan gumaka. Su kuma za su yi addu'a ma za su nemi addu'a kuma suke za su ce su yi musu kaza. To haka suka dinga yi su wa'annan mutane, wato na mutanen baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nan sai Allah ya ce
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Sai yake cewa qala, sai ya ce hal yasma'unakum, suna jin ku ne idan kuna roƙon su, kuna ce mun su yi kaza, suna jin ku? Ita da idan kun kira su kun ce kuna so ku mana kaza, suna sauraron ku, sun san me kuke cewa.
أو ينفعونكم أو يضرون.
Ko kuma suna amfana muku wani abu, aw yadurruna, ko kuma suna cutar da ku. Wayannan gumaka suna yi muku amfani wani abu, suna ba ku lafiya, suna ba ku, su suke sa muku wato cuta, ko suna cutar da ku, ba sa muku komai, amma kuke bauta musu. Na'am.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Sai suka ce ai mu ɗin nan mun sami iyayenmu ne, wajen na aba ana kazalika yaf'al, haka iyayenmu suke yi, idan kuma haka muka gada, shine mu muke zuwa muke yi. Ai ko musulunci za ka cewa wani da gidansa aka taso da musulunci ko a mace yana bin Allah, ya ga ta iyayen suna yin sallah, sai ma sai ya bi. Haka ne ko? Wani ko zai tashi ya ga cewa iyayen nashi ba sa sallar, amma sai ya ga bari to yana so ya musulunta, sai ya musulunta. Dole ana iya samu. Sai za ka suke cewa sun sami iyayen suna bauta gumaka, sun faɗa da bakinsu haka, shine su ma yanzu su ma suke bauta gumakan nan. Na'am.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Sai suke ce a fara'aitum ma kuntum ta'buduna, shin kuna ganin abin da kuke bautawa ɗin nan? Aha.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Ku da iyayenku wanda suke na baya, da ku da su da kuke bauta wannan gumakan, shi me kuke gani za su yi muku wannan gumakan? Na'am, sai Allah ya ce mi?
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Yake cewa ni wayannan ba gumakan naku, inna dukkaninsu aduwwul li, ni fa abokan gabana ne, ina fushi da su. Wanda bana fushi da shi shine rabbal alamin, ubangijin talakai. Illa rabbal alamin shine ubangijin talakai, shine kawai wanda yake nawa, ni bana fushi da Allah. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam haka aka da shi, shi da mutanen zai ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. Ko haka annabi Hudu shi ma haka ya gaya mun, shi ma an yi da mutanen sai ce inni ushidu Allah wa shahadu anni bari'un mimma tushrikuna. Ni na tabbata ba mu da gaskiya sai Allah, wa shahadu kuma anni bari'un ma, kuma na tabbata cewar sun shaida ni illa ba ni ba abin da kuke bautawa min dunihi, wa bayan Ubangiji ba na bautawa kowa. Fakiduni jami'an thumma la tunziru. Yace inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbukum, ko rabbi wa rabbikum, na yi tawakkali, na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha, ba wata dabba Da take wato a bayan ƙasa, kowace iri ce, face Allah ne yake riƙe da makwarkwadar kanta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, amma hakika abun gaji na yana kan hanya take madaidaiciya. Haka annabi Hudu yayi da mutanansa shi ma. Ko da haka shi ma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu da haka ya ringa rabuwa da wayannan mutane da suke ta sun bautawa, suna bautawa kai gumaka, shi kuma dinga bin su a hankali yana nuna masu gumakan nan wato ba abin bauta ba ne. Yake cewa da su wa kaifa akafu ma ashraktum wala takafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana bayil fariqan haqu bil amni in kuntum ta'lamun. An gane ko? To da haka Ubangiji Allah da sarki ya ba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wannan dama, wato ta me ta ya nuna wayannan mutane cewar Ubangiji Allah madaukakin sarki ga yadda yake so a bauta masa, kada bauta wa kowa. Ina yake cewa wa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna. Wata aya ce hakika an sai ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da babansa da mutanensa innani bara'un, hakika mu innan ba mu ba abin da kuke bautawa lallazi fatarani, wanda zan bautawa shi kadai yake ganin shi kadai ne ba shi da abokin tarayya, shine wanda fatarani ya halicce ni, fa innahu sayahdin, kuma shine zai shiryar da ni. Waja'alaha kalimatan, shine ya sanya su wato kalma, ya'ani la ilaha illallah, tace ba an bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Na sai Allah ya ce mi
الذي خلقني فهو يهدين.
A tabbata ma da Allah shine Allah. Annabi yana ga musu waye Allah. Eh, shine sai ce da su allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shine zai shiryar da ni. Shine al-khaliq ko mahalicci ko shine ya halicci abin da ya ga dama, ya halicci duk abin da yake so, kuma shine yake shiryar da mutum ya inda yake so. Wa huwa yahdi man yasha'u wa yudillu man yasha'u, ya batar da wanda ya ga dama ya kuma shiryar da wanda yake so. Ina ba ta an gane. Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Sai Allah ya ce mi
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi ne wanda ya ciyar da ni, wa yasqin, kuma yake shayar da ni. Allah shi ne ya halicci dukkanin arziki na, ya kuma hore min arzikin nawa, ya kuma ya sauƙaƙa min kuma hanyar neman arzikin. Ina ba ta an gane. Saboda haka Annabi Musa ke ga mai saukar da ruwa, Annabi Ibrahim kai, wa ahya bihi al-arda, da ruwan nan kuma ya raye wato ƙasa, ƙasar nan ta fidda min kulli thamarati rizqan lil ibad, ta fidda wato dukkanin wani arziki ko wani iri ne, amma ga su Allah zai ba wannan ga bayinsa. Wa anzalna ma azban, ya kuma saukar da ruwa wato mai daɗi, ya kuma saukar da wanda yake ruwa wanda yake mara daɗi, domin a shayar da dabbobi da kuma mutane masu yawa.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Allah ya ce za marittu, idan ko ba da lafiya, huwa yashfin, Allah shine zai warkar da ni. Ba kai mai warkarwa sai Allah. Wa mai dora mutum, wa mai dora mutum cuta? Ba Allah ba zai sa rashin lafiya ba, kuma shi zaka ce Allah ya warkar da kai kuma ya warkar da kai, shi zaka daga lokaci wani Allah wato ka ban lafiya. Ina ba ta an gane, ina danganta wato rashin lafiya zuwa kansa. Da kudurar Allah ce ikonsa ne ya sama wannan cuta, kuma shi zai kankare ma. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Ko da haka shi Allah shi ne zai sa na hanya madaidaiciya, wanda ya ce idinas sa'al mustaqima. Allah shi yadda ni ka shiryar da mu kai hanya take madaidaiciya, Allah ka sa muna cikin su. Na'am.
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni, Allah shine wanda yake kashewa, yake zai kashe ni, summa yuhyin, Allah kuma shi zai raya ni. Ai huwa allazi yuhyi wa yumitu, bi ma'ana Allah shine mai rayawa, wa yumitu, Allah kuma shine mai kashewa. Ba mai iya irin wannan, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai wa? Sai shi. Ba mai azartawa sai wa? Sai Allah. Ba mai hanawa sai wa? Allah. Huwa shine ar-razzaq, shine al-mani, shine mai hanawa, shine kuma mai kashewa, shine mai rayawa. Duk baki wannan wato ayyuka ne na Allah sarki, ba mai yin sa sai shi shi kadai. In ka dogara ka ce wanne zai raya ni, wanne zai kashe ka, wanne zai raya ka, to gaskiya ka ja kanka masiba. Eh, zaka ta zama cikin bala'i, cikin wahala, cikin wato saba wa Allah. Allah ka kiyashe mu.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi adama'u, wannan shine adama'u, wato nake a adama'u Allah madaukakin sarki shine wanda nake kwadayi an yi firali ya gafarta min zunubaina ranar alkiyama. Ranar alkiyama za mu je, muna fatan Ubangiji Allah idan mun jira alkiyama na Allah sa duk ba mu da zunubi a kanmu. Wallahi muka dai a haka mun more. Eh, Allah kana mu cutar wani da zaluntar wani da dora wani sharri da Allah hane mu. Domin duk wannan abubuwan fa an ga lahira Allah sai ya yi sakayya akai. Inda Ubangiji Allah ya tara lahira za a kawo dabba, za a kawo su wannan mai ƙaho, ai mara ƙaho ta kai ƙaran mai ƙaho Ubangiji sai Allah wannan a duniya ta mun kaza, a ce ta zo ta rama. Dabba sai an wannan abu ɗin in ta cuce wata wallahi sai Allah rama mata. Ta dai ba ta da hankali. To da wata ta cuce ta irin kaga irin rago zai zo ya zo ya ga wacce ta yafi ƙarfi a nan, ko dabba ko tunkiya, ya ja ba ya buga mata wannan nashi ko ya karya ta ma. In an ji lahira sai an rama, sai an tashe shi, an dame da ransa, duk jikin zai dawo. Sannan Allah ya musu hukunci. In an gama da su, Allah har ta cikin jeji da ake kura ta make wannan, zaki ya make wannan, duk ana yi ko duk su gama. In an ji lahira za a tada su. Idan aka dan kuwa mai rama ya zo rama ramawa, sai a mai da su ƙasa. Mu kuma sai a zo kanmu kenan. Allah wannan ya cuce ni, a ɗebi alhaki a ladanka a dan ƙara mutum. Haka da a ta ɗiban ladan mutum ana ba na ka zalunta. Idan an gama ɗiban lada, in ba ka da sauran ladan ko sai a dinga ɗiba alhakinka. Eh, alhakinka ya wani wancan ana danna ma, ana ƙara mutum. Wannan ya cuce ni, ya ɗauki alhaki. Kada ga mutum yana cuta a gidan duniya, yana jin daɗi, ya gina gidaje, ya cuci mutane, ya kaza ya kaza, kaga wai ya burge ka. Wala ba abin burgewa ba ne, abin tausayi ne. Kai ne yake ganin wani kamar wani abu yake mai daɗi, wala ba abin da yake, wahala zai ci ta rayuwa. Sai an gama an je can alƙiyama, a nan zai raina kansa. Yamma la yanfa'u malun wala banuna, ranar da dukiya ƴaƴa ba za su yi amfani ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je gurin Ubangiji da sarki da zuciya kubutacciya. Allah ka sa mu je gurin Allah da zuciya take kubutacciya. Na'am.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Yace shi abin da Annabi Ibrahim ya roƙa kenan, ya ce Allah ya masa, Allah ya bashi, ya mai kyauta ta ilimi, wa huwa ilmi shine hukuman, Allah ya bashi ilimi. In Allah ka mu ilimi ya Ubangiji. Malam Mujahid yake cewa shi ala ya ce wa huwa ilmi shine dan Abbas ya fasara da shi. Shi kuma Imam Suddi ya ce annubuwa, annabta yake nufi. Mujahid ya ce abin da yake nufi shine alquran, Allah ya bashi alqur'ani. Wa alhiqni bis salihina, Ubangiji Allah ka sanya ni tare da mai da bayi na gari a nan gidan duniya da kuma lahira. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. In dai bawa na gari ne ka tafata Allah haɗa ka da shi. Eh, amma bawa nake ma nagari ba, wannan ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa dama ko a lahira idan an je in zaka mutu malaka ana maka addu'a, Allahumma fir rafiqil a'la. Ko haka manzo Allah dinga wani wanda cikin wato sabon sa addu'a da ya zo da su, annabi ya ce ta masa wannan, ya faɗa har sau uku. Wani hadisi yake cewa Allahumma ahina muslimina, Allah ka raya mu muna musulmi, wa amitna muslimina, ka kashe muna musulmi, wa liqina bis salihina, Ubangiji Allah ka hada wato ka hada mu da bayi na gari, gaira kazaya wala mubaddilina, Allah ka hada mu da mutanen kirki. Ina jin lokaci yayi ko za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Mun tsaya a yau aya ta 83, in Allah da gobe za mu tashi aya ta 84. Allah ka sa mu dace. Malam ne yake tambayar cewar, tambayar da yake ta ce, nakan iya yin kowace irin waƙa ta Hausa da Turanci da kuma Larabci, sannan ina tsaftace ta da tacewa, sannan ya halaccin waƙa yake a musulunci? To shi an samu lokacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai wanda aka suna yin waƙa idan an fita irin gurin yaƙi, Suna yin waƙa, suna wato ƙara ƙarfafa gwiwa ga wayannan masu wato taimaka ma za su alisan gurin waƙa. Kuma sannan kaga waƙa tana da kyau, in dai mai kyau ce za ka yi, ba ta batsa ba, ba waƙa take za ka zo ka ta haɗa rigima ko ta habaici ba, inda akwai da yawa waƙoƙin habaicin. Yanzu mawaƙi sun ga dama, malam Basiru, mawaƙi da ya ga dama sai ya zo gonarsa ce zan shiga, in ya zo sai ya zo ta waƙa nan gurin, ya dinga faɗa wasu maganganu wanda idan yana faɗan maganar, idan nan da nan za mu gane da waye yake a cikinmu. Habaici za a ga yake yi, malam, haka ne ko? Ya dinga gaya mai maganganu kuma la da wanda yake da shi yake, sai ga ana kallon juna, kace wannan bai dace masa irin wannan abubuwan ba. Ana irin wannan. Kaga wannan waƙar, kaga ba abu ce take mai kyau ba, ka tai mutum zambo. Akwai waƙoƙin da zaka Larabawa suna idan shi mai takardar in ya karanta adabi na sani, akwai Farazdak, akwai Al-Akhtal, wanda suka dinga zuwa suna junansu zambo, wannan ya babar wannan, wannan ya babar wannan. Nan da ya karanta adabi ya san wannan. To wani a waƙoƙin sun zaga ba a so mutum ya yi. Ga masu waƙar giya su Abi Nawasu ko Abu Nawas, waƙar giya kawai yake yi. Imrul Qaisi waƙa ce yake ta soyayya, shi za ga yana yi. Yayi akwai kifa na bikin min zikira halili wa manzili ko eh, waƙar soyayya ce ita za ga yana yi. To za ga amma waƙar da ake kamar ta wata a Hassan bin Thabit, Allah ya ƙara masa yarda, yayi manzon Allah, haka waƙa ce take mai kyau. Ila kamar da ya ce malam yana ta ci dama ta waƙa na buƙata in ka yi ta, to duk abin da yake ya kai malamin da zai je duba maka ita, ya tace maka ita, abin da yake na kurakurai ya ciccire maka. An gane ko? In akwai kafiya da baka sa ba ko ka saka bata yi ba, sai a gyara. Haka ake yi. Sai da kuma a sa ilimi a cikin, domin nan in za ka zo ka yi waƙa yanzu nan za ga nan da nan mun fi iyawa, nan za ga yaro ya haddace ta, haka ne kuma malam. Amma za ka tabiya mai katu bai iya shi, amma da waƙa shi sa za ga malaman baya sai ga an tashi a ce ai duk waƙe waƙe suke, ba waƙa ba. Duk waƙoƙin za ka tsaya ka dube su, sai ga waƙoƙi ne ba na banza ake, waƙoƙi ne da suke kyawawa, irin su ake buƙata. In za ka isar da yaro kaza karatu yanzu yanzu sai ga ya iya a waƙe. Yanzu misali na ce in ka tashi da sassafanka sai ka matsa wajen babanka ka ce ya baba, ya baba, ina kwananka? Me yake koya yaro? Ba tarbiyya ba ce kuma waƙa ce. Sai ka matsa gurin innarka ka ce ya inna, ya inna, ina kwananki? To daga nan fa idan sun gane sai fa suka saboda halinka. Haka ne ko? To za ga irin waƙoƙin, za ga waƙoƙi ne masu kyau, amma za a fita maganar batsa a ciki ba shi da amfani. Akwai wanda suka dinga yin waƙoƙi na ba yanzu ba yi ake ba ne. Makarantun ma yanzu Hausan ma wasu ba sa yi, ko ma ana yi ma ba ta da ƙarfi Hausa kamar yanzu, kamar da. Haka ne ko? To amma Hausar da za a koya ma a Hausa, Hausa za a karanta ma sosai. Ga su Bakan Damiya nan, ga su waƙoƙin Sa'adu Zungur ko akwai waƙoƙin Mu'azu Hadeja, akwai waƙoƙin wannan ba alan da Allah masa ɗan fagen nan ya rasu. Yanzu za ka yi zai waƙar ɗan Daudu, Daudun za ka yi ganta da ɗansa zama ɗan Daudu, gara a ce an yi ɓarinsa. To kaga duk wannan ai waƙoƙi ne masu daɗi. To za ka to akwai waƙoƙin da aka dinga to akwai waƙoƙi suna nan da yawa da aka yi a Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan su ne masu kyau, da na Turancin da na Larabcin da na Hausa, in dai za a yi sai a tsaya a dube su a tace. Amma waƙoƙin da ba a so su ne waƙoƙin da suke marasa kyau, wanda bai dace mutum ya yi su ba. Ina fata an gane wannan. Shi wallahu alam, Allah shine masani. Allah ya sa mu dace. Wannan faɗa daidai, Allah ka sai amfani mu. Ya Allah, na daidan ba iyawa ta bacci, Allah daga gare ka ne, Allah ka amsa mana baki da wanda ne kuskure Allah nan na wani kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu lafiya, ka mu zaman lafiya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu baki ɗayan mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu. Salati 10 ga annabi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Allah kare mu da lafiya baki ɗayan mu su, Allah sa zama kafara ne a gare su. Ya Ubangiji Allah, albarkacin Alqur'ani, albarkacin makaranta wannan surori, Ubangiji Allah ka kiyaye mu da kiyawarka. Ubangiji Allah ka sa Alqur'ani ya cece mu. Allah ba mu albarka Alqur'ani. Allah ka mu hasken Alqur'ani. Allah ƙawata mu da Alqur'ani. Allah ka sa mu iya karanta Alqur'ani. Allah ka mu da mana haddace Alqur'ani. Allah ka mu da mana kiyayewa da kare haddata Alqur'ani. Allah ka sa mu aiki da Qur'ani da bin sunnar Manzon Allah. Sai Allah kai wa kawunan mu albarka. Gidajen mu kai musu albarka. Unguwannin mu kai musu albarka. Wannan jiha ta mu Allah ka mata albarka, sama Allah kai mata albarka.
Allah duk abin da ka sanya mana albarka. Ba gurin neman abincin su Allah ƙara sanya mana albarka. Wanda ba shi da Allah ka bashi, in ka bashi Allah sanya masa albarka. Wannan guri Allah ƙare mai albarka. Wa wanda suke masa hidima Allah kai musu albarka, ka duke su albarka, kai bayan su albarka. Magabatan sarasa Allah gafarta masa, masu Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda ya ɗauki nauyin wannan sa wannan abun a cikin wannan TV, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya biya dukkanin bukatunsa. Gurin da yake neman abinci Allah ya ƙara haɓaka masa shi, Allah ya ƙara sanya masa albarka. Ubangiji Allah ya bunƙasa wato kasuwancinsa, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi kamar ƙudan zuma don arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma mai zuwa ɗaukar Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya buƙatu baki ɗaya. Wannan yara suke gaban mu, Allah ya ƙara sanya muku albarka. Ya Ubangiji Allah, masu karatu a cikin su ke nema, Allah ka ba su. Masu neman alƙur'ani Allah ka ba su. Ubangiji mu Allah ka ba mu alƙur'ani, Allah ka mu ka sa mu san alƙur'ani, mu kiyaye shi kuma mu yi aiki da shi. Ubangiji Allah, kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ka biya mana baki ɗaya. Masu aiko da saƙon addu'o'i Allah Ubangiji ka biya buƙatunsu, Allah ka biya buƙatunsu, na buƙatun Allah ka biya mana. Ya Allah, samarin mu Allah ka shirya mana su, abin da baka so Allah sa su daina, mu ma Allah ka sa mu daina, abin da kake so Allah ka sa mu cigaba da aiwatarwa. Ya Allah, ƴan matan zura mu Allah ka ba su mazaje nagari, su kasa maza Allah ka ba su mata nagari. Masu yin jarraba Allah ba da kyakkyawan nasara, Allah ba mu kyakkyawan nasara baki ɗaya mu a rayuwar mu. Allah ka sa mu zama cikin nasara, mu zama cikin jin daɗi. Wa suke taimaka wannan guri da haska kai da fente shi, Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya dukkanin bukatunsa baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu cikakkiyar lafiyar da za mu yi bauta zuwa gare ka. Allah idan mun yi bautar Allah ka amsa mana, ba dan halin burin arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu da malaman Allah mun sakayya ta alkhairi, wanda Allah ka amsa Allah ka ba su aljanna firdausi, wanda suka rage Allah kare su da lafiya. Mamatan mu baki ɗaya Allah gafarta musu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, sharri na abin halitta Allah ya kare mu, sharrin maƙiya, sharrin masu abin Allah ya kare mu. Allah ka kare mu, kiyaye mu, kiyaye mutuncin addinin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. يا ربنا صل وسلم وبارك وأنعم وعزم وأكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربنا أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أهلك من كان في هلاك آيات المسلمين. مثل الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة.